Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya taɓo batun daina shiga cikin harkokin siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi tsokaci kan lokacin da zai daina yin siyasa. Ibrahim Shekarau ya sha albashin zai ci gaba da kasancewa cikin harkokin siyasa har ƙarshen rayuwarsa. Jaridan Daily Trust ta ce ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa da manema labarai a jihar Kano a wani ɓangare na bukukuwan cikarsa shekara 70 da haihuwa a duniya. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa yana gina siyasarsa ne bisa tafarkin addini da ɗabi'a. "Siyasa ta addini na ce, addini na kuma siyasa ta ce," ji Sanata Ibrahim Shekarau. Ya kara da cewa ba zai daina siyasa ba domin shiga cikin tsarin samar da shugabanci na gari wani ɓangare ne na hidima ga jama'a kuma wajibi ne a cikin addinin Musulunci. "Ba zan bar siyasa ba saboda shiga cikin tsarin samar da shugabanni masu gaskiya da amana ibada ce a Musulunci, in ji Sanata Ibrahim Shekarau. Shekarau ya bayyana cewa ya shiga siyasa ne ba don neman mulki ko jin daɗi ba, sai dai don ya taimaka wajen ganin an samar da shugabannin adalci da kwararru masu hidimawa jama'a bisa gaskiya. "Matukar ina da ƙarfi da damar ba da gudummawa a kowane hanya, zan ci gaba da yin siyasa. Siyasa a gare ni ba aiki ba ne da yake yankewa ba, nauyi ne na rayuwa na baki ɗaya. Tsohon ministan ya ce bai taɓa nadama kan tafiyar siyasarsa ba duk da ƙalubale da gazawar da yake fuskanta, domin kullum yana karɓan abin da ya same shi a matsayin nufin Allah. "Duk abin da ya same ni na ɗauke shi a matsayin hukuncin Allah, ko da na kasa cimma abin da nake fata, ina ɗaukar hakan a matsayin Allah ya zaɓa mini abin da ya fi dacewa da ni. Nadama na zuwa ne kawai idan mutum bai yarda da hukuncin Allah ba." Da yake waiwayar farkon siyasarsa, Shekarau ya ce tun a lokacin da yake ɗalibi a shekarar 1980 yake shiga zaɓe, inda ya riƙe makamai daban-daban a ƙungiyoyin malamai da cibiyoyin ilimi. "Don haka zaɓe ba sabon abu ba ne gare ni. Tun a shekarar 1982 nake shiga zaɓe, kuma zuwa shekarar 1988 na zama makarantun 'yan siyasa na ƙasa a Najeriya. Ina kula da makarantu sama da 8,000, in ji Sanata Ibrahim Shekarau. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.